Bayan lokaci mai tsawo ya shuɗe, Annabi Nuhu alaihi salam ya yi kira tsawon shekaru 950, amma mafiya yawan mutane suka ƙi yarda, suna yi masa izgili, suka raina shi, suka yi watsi da saƙon da ya zo musu da shi. A daidai wannan lokacin, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ma Annabi Nuhu alaihi salam wahayin cewa, a cikin Suratul Hud aya ta 36, Allah ya ce, Ya Nuhu, lallai ba wanda zai ƙara yin imani daga mutanenka sai waɗanda suka riga suka yi, saboda haka kada ka damu da abin da suke aikatawa. Ka gina jirgi a idanuwanmu da umarninmu, kada ka yi magana da ni game da waɗanda suka ƙi imani, su lallai za a halaka su. Wannan umarni ya zo da mamaki. Umarni ne na gina jirgi a cikin hamada kuma ba kusa da ruwa, teku ko gulbi ba. Amma Annabi Nuhu alaihi salam bai yi wata shakka ba, ya karɓi umarnin Allah da zuciya ɗaya. Ya fara shirin gina babban jirgin ruwa wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin duniya. Annabi Nuhu alaihi salam ya tara mabiyansa waɗanda suka kasance ‘yan kaɗan waɗanda suka yi imani da shi. Daga nan suka fara aikin sassaƙa itatuwa domin haɗa jirgin. Sun ci gaba da aikin cikin himma da ƙoƙari. Lokacin da mutanen gari suka ji labarin abin da Annabi Nuhu alaihi salam da mabiyansa suke yi na haɗa jirgi, sai suka zo suka taru suna kallon su, suna yi musu dariya. Mai garin ya buɗe baki ya ce, Ya jama'a, ku dubi wannan tsohon, tsawon shekaru yana kiran mu da addininsa ba mu yarda ba, yanzu kuma ya gaji, shi ne ya zama masassaƙin jirgi a hamada. Ya faɗi wannan maganar yana mai ƙyalƙyata dariya. Sai wani can ya ce, Wai ina ruwan da jirgin zai hau, nan fa hamada ce, ko dai teku ce za ta zo nan ta samu jirgin? Can wani matashi sai ya buɗe baki ya ƙyalƙyace da dariya ya ce, Ku ji tsinanniya, lallai wannan tsohon ya haukace. A haka dai suka dinga yi masa dariya da izgili. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce musu, Idan kun yi dariya a kanmu yau, lokaci zai zo wanda mu za mu yi dariya a kanku, lokacin da azabar Allah za ta sauka a gare ku. A haka dai, a hankali har kowa ya watse aka bar su nan suka ci gaba da aikin gina jirgi. Gina jirgi ba ƙaramin aiki ba ne. Shi da mabiyansa suka yi ta aikin tsawon lokaci ana sassaƙa katakai. Kowa ya san ana buga ƙusa a jikin katako sai su haɗe, amma wannan lokacin Allah ne ya ba Annabi Nuhu alaihi salam wani ruwa wanda idan aka zuba shi tsakanin katako da katako sai su haɗe su zama kamar gam, yadda katakon da ɗayan ba za su rabu da juna ba. Jirgin ya kasance babban jirgi mai hawa da yawa domin ɗaukar mutane da dabbobi. Bayan aiki na tsawon lokaci sai mabiyansa suka ce, Ya annabin Allah, wannan aikin ya fi ƙarfinmu, anya za mu iya haɗa wannan jirgin kuwa? Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya amsa musu da cewa, Ku yi haƙuri, Allah ne ya ba mu wannan umarnin, kuma shi zai taimake mu. Wannan shi ne zai zama abin tsira a gare mu. Sai suka ci gaba da aiki ba dare ba rana. Lokacin da jirgi ya fara girma, mutanen gari suka ƙara dawowa suna dariya da izgili ga Annabi Nuhu alaihi salam da mabiyansa. Sai mai garin ya ce, Ya ku jama'a, Nuhu ya ce ruwa zai cika duniya, kowa zai hallaka, sai wanda ya shiga cikin wannan jirgin nashi. To muna jira mu gani. Can sai wani ya ce, Idan da gaskiya ne abin da yake faɗa, da tun da daɗewa Ubangijinsa ya kawo mana wannan azabar da yake ta yi mana gargaɗi a kanta. Sai kuma wani ya ce, Mu dai mu ci gaba da rayuwarmu, wannan tsohon yana magana ne a kan ruwan sama, kuma ba zai hana ruwan sama saukowa ba.
Suka dinga yi masa dariya, suna yi masa kirari suna ce masa mai jirgin hamada. Bayan lokaci, jirgi ya kammala, sai Allah ya yi wa Annabi Nuhu alaihi salam wahayi. A cikin Suratu Hud aya ta 40, Allah yana cewa, Ka ɗora a cikin jirgin nan daga kowane jinsi biyu, namiji da mace, da iyalinka, sai kuma waɗanda hukunci ya riga ya rufe shi, kuma ka ɗora waɗanda suka yi imani. Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya fara tara dabbobi daga kowane jinsi kamar shanu, tumaki da awaki, tsuntsaye da sauran dabbobi na jeji. Allah ya kinsa ma waɗannan dabbobin nutsuwa har suka shiga cikin jirgin cikin natsuwa babu hayaniya. Sai wani daga cikin mabiyan Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, Ya annabin Allah, shin me ya sa dabbobi har tsuntsaye suke shigowa da kansu? Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya amsa masa da cewa, wannan umarni ne daga Allah, sannan ikonsa ne, duk abin da kuke gani Allah ne ya shirya shi. Da mutanen gari suka ji labarin Annabi Nuhu alaihi salam ya tara dabbobi yana sa su cikin jirginsa, sai suka zo suna yi masa dariya da izgili, suna cewa, Ya Nuhu, kenan har da dabbobi a cikin jirgin naka? Shin ko dai za ku yi hijira ne zuwa wani jeji? Can sai wani ya yi dariya ya ce, Ko kuma tsohon nan ya zama mai sihiri ne ba? Saboda na ga dabbobi suna bin sa kuma suna yin abin da ya ce su yi. Abin baƙin cikin, ɗaya daga cikin ‘ya'yan Annabi Nuhu alaihi salam da kuma matarsa guda ɗaya ba su yarda da shi ba, ba su yi imani ba, sun kasance tare da kafirai, ana yi masa dariya tare da su. Annabi Nuhu alaihi salam ya yi ta roƙonsu su tuba su yi imani, amma suka ƙi. Annabi Nuhu alaihi salam ya ce da ɗansa, Ya ɗana, ka shigo cikin jirgi tare da mu, kada ka kasance tare da kafirai. Idan ka kasance tare da su, tabbas kai ma za ka hallaka cikin wannan ruwa. Ɗansa ya ce, Kada ka damu, zan haura wani dutse zai tsare ni daga ruwan da kake magana a kai. Annabi Nuhu alaihi salam ya amsa masa da cewa, Ya ɗana, babu mai tserewa daga hukuncin Allah sai wanda Allah ya ji ƙansa. A haka ya yi ya yi ya yi amma ɗan nasa bai shiga ba. Mutanen gari sun ci gaba da izgili da dariya. Amma Annabi Nuhu alaihi salam da mabiyansa suka yi shiru suna jiran hukuncin Allah ya sauka. Ranar da hukuncin Allah zai tabbata, kamar kullum, mutane suna harkokinsu a kasuwanni da gidaje da gonaki da sauransu. A ko'ina a cikin garin ana ta labarin Annabi Nuhu alaihi salam da jirginsa. Can wasu suna zaune cikin kasuwa suna fira, sai ɗayansu ya ce, Ku duba Nuhu, jirginsa ya kammalu, shin ruwa zai sauko daga sama ne ya ɗauke shi shi da jirginsa ne? Mu dai muna nan cikin garinmu kuma cikin gidajenmu, duk abin da zai yi, ya je ya yi. Sauran suka bushe da dariya suna cewa, Mu bar shi ya wahalar da kansa kawai, lokacin da rana ta bushe jirgin, ai kun ga ya yi asarar lokacinsa da kuma katakonsa. Haka dai suka ci gaba da firarsu a tsakaninsu. A cikin wannan rana, kwatsam wani abin mamaki ya bayyana, kawai aka ga ƙasa ta fara fidda ruwa daga ramummuka, ko'ina an fara ganin ruwa yana ɓullowa kamar ana haƙo shi daga ƙasa. A lokaci guda gajimare masu kauri suka mamaye sararin samaniya. Sama ta yi duhu sosai, rana ta ɓace saboda gajimare baƙaƙe. Annabi Nuhu alaihi salam ya kira mutanensa da sauri ya ce, Ku shiga cikin jirgi da aminci, wannan shi ne abin da Allah ya yi alkawari, wato zuwan ruwan azaba. Muminai suka shiga cikin jirgin da tsoro da fargaba, amma suka yi tawakkali. A gefe guda kuma, mutane da yawa suna tsaye suna kallonsu da raini da dariya. A wannan lokacin, Annabi Nuhu alaihi salam ya kira ɗansa mai suna Kan'ana, wanda bai yi imani ba, ya ce, Ya ɗana, ka zo ka hau jirgin nan tare da mu, Kada ka kasance tare da kafirai. Amma ɗan nasa ya girgiza kai, yana nuna wani dutse mai tsayi a nesa ya ce, "Zan haura kan wancan dutsen wanda ruwa ba su taɓa haɗiye shi ba." Annabi Nuhu alaihi salam ya cikin hawaye ya ce, "Ba mai tsarewa daga hukuncin Allah sai wanda Allah ya yi masa rahama." Sai nan take wani babban kogi ya bayyana, ya raba tsakanin Annabi Nuhu alaihi salam da ɗansa. Daga nan sai ya nutse a cikin ruwa, daga nan aka rufe labarinsa. Ruwan sama da ruwan ƙasa suka haɗu suka zama ambaliya ɗaya mai ƙarfin gaske irin wadda ba a taɓa gani ba a tarihin duniya. Ruwa suna fitowa ko ta ko'ina. Ruwan sun yi ƙarfi fiye da kowane ruwa da aka taɓa gani. Gidaje, kasuwanni, gine-gine da filaye duka suka nutse. Mutane suka riƙa hawa bishiyoyi suna ihu, wasu suka riƙa yin iyo suna neman ceto, amma babu mafita. Da suka ga babu gurin tsira sai suka fara ihu suna cewa, "Ya Nuhu, mun gaskata ka, mun gaskata ka, ka taimake mu, ka cece mu." Amma ina, lokaci ya ƙure. Annabi Nuhu alaihi salam yana zubar da hawaye na takaici, yana roƙon Allah yana cewa, "Ya Ubangiji, kada ka bar su, kada ka bar su su tsira, idan ka bar su za su yaɗa fasadi a cikin doron ƙasa." A haka dai mutane suka diga hallaka. Jirgin ya fara tashi bisa ruwa yana shawagi. Muminai suka shiga cikin tashin hankali da tsoro. Amma Annabi Nuhu alaihi salam yana ta musu wa'azi da kwantar da hankalinsu yana cewa, "Ku yi haƙuri, wannan duk rahamar Allah ce, tabbas za mu tsira, domin idan ba haka ba, imani zai kasance gaba ɗaya a duniya babu shi." A haka ruwa ya hallaka duka mutanen duniya, banda masu imani da suka shiga cikin jirgin Annabi Nuhu alaihi salam. An ɗauki tsawon kwanaki ana yin wannan ruwa masu ƙarfin gaske, sama da ƙasa duka suna fitar da ruwa. Mutanen duniya duka sun hallaka. Bayan ruwan ɗufana ya lafa, jirgin Annabi Nuhu alaihi salam ya tsaya a kan dutsen Judi. Mutane suka sauka daga cikin jirgin suna rungumar ƙasa suna hawaye na farin ciki, suna jin tamkar an sake haifansu ne. Hasken rana ya bayyana, iska mai daɗi ta dinga busawa, duniya ta zama sabuwa. Annabi Nuhu alaihi salam ya tsaya a gaban jama'arsa ya ce, "Ya ku jama'ata, Allah ya tsare ku daga cikin bala'i mai girma. Wannan wata sabuwar rayuwa ce, ku gina ta da gaskiya, kada ku maimaita kuskuren waɗanda suka halaka. Ku tuna, zalunci da shirka sun zama sanadin ambaliya na ruwan ɗufana." Muminai suka yi ta ihu cikin farin ciki suna cewa, "Mun ji kuma mun yarda, mun ɗauki alƙawarin riƙe gaskiya." Annabi Nuhu alaihi salam ya ci gaba da rayuwa tare da ‘ya'yansa guda uku da suka shiga cikin jirgin tare da shi. Na farko sunansa Sam, na biyu sunansa Ham, na uku sunansa Yafis. Malaman tarihi sun ce, daga Sam ne aka haifi yawancin Larabawa da Bani Isra'ila da wasu ƙabilu na gabas ta duniya. Sannan daga Ham ne aka samu mutanen Afirka da wasu ƙabilu na kudu. Sannan daga Yafis ne aka samu al'ummomin Turawa da ƙasashen Arewa, wato ‘ya'yan Annabi Nuhu alaihi salam guda uku kenan. Annabi Nuhu alaihi salam ya koyar da su addini da tauhidi cikakke, yana tuna musu da irin bala'in da suka gani na ruwan ɗufana. Wata rana, Sam ya tambaye shi ya ce, "Ya baba, shin wannan bala'in da muka gani zai sake faruwa ne?" Annabi Nuhu alaihi salam ya amsa masa ya ce, "Eh, idan mutane suka manta da Allah, suka yi zalunci, suka yi shirka, Allah zai iya kawo wata masifa, amma duk wanda ya tsaya kan gaskiya, ko da bala'in ya zo, to zai tsira." Annabi Nuhu alaihi salam Ya rayu shekaru masu yawa bayan ambaliyar ruwan ɗufana, yana koyar da mutane hikima, yana yi musu nasiha. Duk lokacin da suka fara mantawa da Ubangiji, sai ya kira su yana ce musu, "Ya ku 'yan'uwana, ku tuna ruwan ɗufana, ku tuna yadda gidaje suka nutse, iyaye da 'ya'yaye suka rabu, kada ku kuskura ku koma ga bautar gumaka." Haka kuma, yara ƙanana suna yawan zuwa wurinsa suna tambayoyi, suna cewa, "Ya annabin Allah, me ya sa Allah ya tseratar da mu?" Sai ya yi murmushi ya ce musu, "Domin kun gaskata Ubangiji, kuma rahamarsa ta rufe ku. Ku rayu da gaskiya domin ku bar wa 'ya'yanku gadon alkhairi." Da tsufa ya zo masa, sai ya tara 'ya'yansa ya ce musu, "Ya ku 'ya'yana, ku kasance masu gaskiya, ku guji zalunci da shirka, ku kasance masu adalci da tausayi, ku gina duniya bisa gaskiya domin waɗanda za su zo bayanku." Sam ya tambaye shi cikin hawaye ya ce, "Ya babanmu, me kake so mu yi idan zukatan mutane suka fara karkata zuwa ga sharri?" Sai Annabi Nuhu alaihi salam ya amsa masa da cewa, "Ku ci gaba da kira zuwa ga Allah, ku jure kamar yadda na jure, ku tuna cewa duk wani zalunci yana da ƙarshensa, Allah ba ya barin zalunci ya dawwama." Lokacin da Annabi Nuhu alaihi salam ya tsufa sosai, jiki ya raunana, sai Allah ya sanar da shi cewa lokacin tafiyarsa ya kusa. Sai ya yi addu'a yana cewa, "Ya Ubangiji, ka karɓi raina a matsayin mai sallamawa gare ka, ka sanya ni cikin bayinka salihai." Mutanensa suka taru a gefensa suna kuka, suna cewa, "Ya annabin Allah, ka bar mu da wa'azi da gaskiya, ka koya mana juriya da tauhidi." Sai ya ce musu da murya mai laushi, "Kada ku yi kuka saboda na bar duniya. A'a, amma lallai ku yi kuka idan kuka manta da Allah. Na ga tsawon rayuwa kuma na tabbata babu abin da ya fi amfanin imani a duniya." Daga nan Annabi Nuhu alaihi salam ya rasu cikin salama, kuma an binne shi cikin girmamawa. Wasu ruwayoyi suna cewa an binne shi ne a ƙasar Iraq, wasu kuma suna cewa a wurare ne na gabashin duniya. Amma duk inda aka binne shi, tabbas labarin rayuwarsa ya kasance darasi ga dukkan al'ummar duniya baki ɗaya. Ka danna mana alamar subscribe ta yadda da zarar mun ɗora sabon bidiyon mu za a sanar da kai. Kuma ku yi mana liking na wannan bidiyon, haka yana ƙara mana ƙwarin gwiwa. Sannan za ku iya sharing na wannan bidiyon zuwa ga abokanku domin su ma su samu wannan tarihi su amfana. Sannan idan akwai wani tarihin da kuke buƙata mu kawo muku, za ku iya rubuta mana a comment section. Idan kun yi mana fatan alkhairi a comment section, za mu ji daɗi, hakan zai ƙara mana ƙwarin gwiwa. Idan mun yi kuskure a cikin wannan tarihi, Allah ya yafe mana. Abin da muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu ladarsa. Amin summa amin.